Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shirin da yakan yi duba akan, ko in ce yakan zaƙulo muhimman batutuwa, haka zalika yakan yi sharhi akan dambe kala-kala na wurare daban-daban. Muna yin hasashe akan damben da za a yi da yin kuma fashin baki da akan wanda ya riga ya gabata. Haka zalika a cikin shi wannan shiri muna wato ba da amsoshin wasu tambayoyi da masu kallonmu sun kai idan mun gani. Muna miƙa godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da masu turo tambayoyi da kuma haka zalika masu turuwa da ƙalubale. Muna sake ƙara miƙa kuma wata godiya ta musamman ga ilahirin jama'a masu taimakawa don ganin shi wannan shiri ya ci gaba. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila Shamsu na garin Gusau, akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai baban gida a kasan Asaba bari, akwai Aminu Fansi da kuma wato ɗan Kaduna, ciyamomi na Gurmaɗa da kuma Kudawa na nan jihar Sokoto. To zan yi amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta musamman ga Alhaji Ali Mai Zinari Abuja, wanda ya ba da gagarumar gudunmuwa a cikin don ganin cewa wannan shirin ya riƙa zuwa gare ku akai-akai. Shamsu, sai ka yi godiya don alherin da an ka ce yaba kyauta tukuici.
Ali Mai Zinari, na yi sako, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
To masha Allah. Shamsu, za mu fara daga jihar Katsina ta nan Najeriya.
Na'am.
An yi dambe na keke napep, an yi dambe na sada zumunci. Mun baka dama ka yi hasashe ga wasannin nan kuma ka yi cikin iyawa Allah. Hasashenka kusan in ce ya ba mu jama'a na duk duniya mamaki, musamman jiya muna tashi daga gidan dambe irin mutane abin da suka tare mu suna gaya mana. Da farko zan baka dama ka yi tsokaci kafin mu shiga shi damben gadan-gadan.
To, ni abin da ya bani mamaki, ana gama damben wani ya kira ni, ni lokacin ban ma san ma an kammala damben ga yadda ya kare ba. Kawai sai na karɓa da shagon ni ga yake magana, na ce eh, ce billahi la ilaha illa huwa, wannan mutumin tsafi yake.
Inna lillahi wa
Na ce me aka yi ne? Ai dan ban Katsina ga yadda ka ce kana tunanin zai kasance haka ya kasance.
Na'am.
Sai na ce to ai ni kaga matsalar da nake fuskanta kenan, saboda yanzu ya kamata a ce ka ce idan wani ya hasashe Allah na ba da sa'a, wata rana sai haga ya zo daidai.
Gaskiya ne.
Amma in ka ce bugun ƙasa, bugun ƙasa, bugun ƙasa ko wani abu, ni take ci wannan kalmar take bani.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda in dai ni ban ce ba a yi ba, amma ni ban da issue da bugun ƙasa, ba ruwa na da ƙasa. Eh, tsakanin na da ƙasa da ka gani nan, na san da gare ta nake, amma tsakanin na da ita in taka ta da sauran wasu buƙatu wayanda sun tabbatar min dole dole in za a yi gini in yi gini, kuma na san idan na mutu cikin ta zan je, amma dai in nemi wani abu daga ƙasa.
gina ta tashi irin Kuma ba kawai ake wallahi ka rinka bululuwa na laka irin wanda Ahmad Makera kai.
To ko su a an Makera ba bululuwan laka ke ba.
To ina jin
Don haka ni gaskiya ina abin na to, amma ni akwai wani abu kwara guda da ya bani mamaki.
To menene, Malam Shamsu?
A kana daga ciki, idan muka zo muka yi shari, kana daga cikin waɗanda ma suka yi shan ƙalubale, don ni kafin mutum ɗaya kira ni ma ya kalubalance ni irin yadda ake mutum ya kai 100 wanda za su yi ma.
Gaskiya ne, Shamsu.
To sai gashi jiya duba da inda ya magana sai kawai a ce ka nuna ɓangaranci, ka nuna ɓangaranci. Amma jiya na yi hasashen da ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda na yi hasashen haka ya zo.
Gaskiya ne.
Amma zuwa yanzu ba a kira ni ba, ba a kira ka ba, na cewa ai wani dan gurma da ya kira ka cewa ai gashi, ni dole sai na faɗi wannan shi yayi. Ai gashi wane ya hasashe yau game da mu, gaskiya hasashen nashi ya yi daɗi, muna ɗan jinjina mai. A'a, shiru. Saboda me? Saboda nasu ne gurma da suka yi nasara akan hasashen da na yi. Kuma ni ban sani ba wannan kila shi ma yana cikin bangaranci. To amma babban abin da ke ban mamaki shine yanzu kaga an yi haka babu wanda ya kira ka jinjina. Amma ba mistake in ɗauko ɗan Jamus ɗaya yanzu in yaba shi za a yi mutunta, sai na ce okay, to ni na ƙara fahimta abin ya zo min hili cewa kenan wato su kuskuren ka kawai suke nema ne.
To idan dai haka ne, dama tun can inda muka yi to ina tare da kai. Tuntuni shawarar ka ta tasiri kenan. Wallahi mutane su sani, ni mutum da zai challenge ɗina yanzu, tabbas tabbas wallahi bai bata min rai ni ko kaɗan. Amma iyaka me nake so? Rashin adalcin da wasu ba su da shi. Yanzu ya kamata a ce wani ya jinjina min wasan Garkuwar Cindo da ayi kullum. Na yi hasashen ta ita ma.
Za mu dawo za mu dawo kansu guda guda. Shansu, bari mu fara kan damben shi na ayi kullun da Bahagon Ali Kansila. Duk da wancan lokaci ka yi shi na ɗaya, ka ce min kai dai idan damben nan zai yi kisa, to ayi kullun za a kashe. Kuma ba ka ce za a kashe shi turmin farko ba ko wani a makamancin haka, sai ta yi zahi.
Na'am, sosai, don na san za a ɗauki ba daɗi.
Ayi kullun ɗan dambe ne mai training wanda misali ana sa ran kowace irin wahala yana ya ɗaukewa, duba irin da horon da ɗan Liti yake ba su shan su.
Ke da dai gaskiya ne.
Me yasa ake ganin in tahiya ta yi tahiya kai yi tunanin cewa sai tahiya ta yi tahiya sannan a buge shi?
Eh, abin da ke faruwa shine idan da tsantsar gajiya za a je da jurewa, wancan bai iyawa da shi. Amma shi Bahagon Alkansila akwai wani abu wanda ya bambanta da shi.
Shi ma yana training wasu To menene?
Na fahimci maganar ka. Training ɗin Hausa ban hito ta kamar ta yin faɗa ba. Kamar idan ce ma skills. Saboda ai kullum yana da hannu. Don dalilin da yasa zan ce yana da hannu, an yi dambe na farko da garci da Garkuwar Cindo, an yi amfani ya yi amfani da kafa, amma dambe na biyu da hannu ya bige Garkuwar Cindo. To kenan yana da kafa, yana da hannu. Wanda shi Bahagon Alkansila, shi kuma hannun nashi shine balbalin bala'i. Idan na san idan aka rukuce dama, in dai za a yi in je fa in je fa a tsayar da kafa. Har gobe za ka ga ba duk ɗan dambe ke kama Bahagon Alkansila babba ya ce dambe da shi ba, don ba da jimawa ba an tambaye Bahagon Ramadan ya ce a wallahi wannan ya ƙarfin shi ne, ya ba tsare ta shi ne ba.
Yar Mage ma ya buɗe baki.
Yar Mage ma ya ce shi ma shi dai ita maka idan mutum ya ƙarfin ka ne, ya riga ya fi ƙarfin ka.
Ko su silaka.
Duk da ni ba so nake ba fa. Ni ban son in ji ana cewa haka nan, ni ban so.
Su silaka. Ka yi son ɗan dambe ya ce yana
Kwarin gwiwa kawai, amma me, gaskiya ita kwara ɗaya ce, gaskiya ce suke faɗa.
Gaskiya.
To na san idan aka je ana wannan ana wannan, Bahagon Alkansila ƙarfi ke gare shi da kasan bajimin doki.
Gaskiya ne.
Sannan idan zai doke ka, za ka ga sai ya cije baki sannan zai kai ma duka.
Gaskiya ne.
Sannan shi in buƙatar shi ne, kamar yadda Alasa ya bayani, wallahi ya bi ka yana bugu yadda ka san ka kama ɗanka ya malafi kana bugu. To haka yake.
Ya ta zabga
To na san idan aka zo ta wannan ɓangaren, tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan bai ai kullum ba zai kai labari ba. Amma inda ware ake ana yi ware ware, to tabbas tabbas komi na iya faruwa.
Gaskiya ne.
Amma in aka haɗe nan, gani ga ka, ka jeho na jeho, yana
Jefa jefa ce an kai an ka kaɗe shi.
An ka kaɗe shi.
Duk da dahawa.
Dahawa ne ya miƙe sosai.
Kila bai kashe shi irin kisan da ya sa mun ka saba ganin yana
A to gaskiya ni na kisan tsakanin da Allah, ko an bige ai kullum, na hisaran irin wannan kisan.
Ya dahawa ya miƙe.
Saboda me? Saboda yadda suke dan lokacin nan yanzu za ka ga training ɗin da ke gare su ba lalle ne ka bugi wasu su jicce irin haka nan ba, tun da kaga ko Garkuwar Cindo a wani ko a yanzu, saboda yawa za ka ga yan amma an bige shi dafawa yake miƙe da kanshi. Don da Musa da shi a kullum ɗin da suka bige shi, duk abin da ya faru kenan.
Dafawa yake To, Shamsu, menene tasirin kisan da Bahagon Ali Kansila ya yi ga kalubalen nan na ɗan Litinin naira miliyan 1?
Na'am.
Kana ganin cewa yanzu an riga an riga an wasa hanya?
Ya buɗe hanya ne. Ya buɗe hanya shi. Lalle Bahagon Alkansila ya buɗe hanya.
Kana ganin kenan yanzu yaƙi ya fara kenan?
Ehe, bayan shi yana ji babu wanda ya fara. Shi kane shi Bahagon Alkansila shine kawai ya fara cikin
Kuma an ce duk inda ya buge su duk daidai.
Eh, duk inda ya je. Ai kamar nan Sokoto ma na ji kamar labarin shi mai gidan nan mai yana cewa zai sa dambe kamar nan da Bahagon Alkansila da Alasan nan.
Wannan magana an sha yin ta.
To ka gani to ka ko ina ne ko ina ne ko ina da shi ɗan Liti abin da ya ce, ko ina ka je ka bige, in Lagos ne, in Abuja ne, kai ko ina ne.
ta tabbata ƙaurace ma magana abin da ya shahi
Ya dai zama na final ɗin da za a yi Kano za a yi shi shine magana ɗan Liti.
Gaskiya ne. Abin da nake so da kai shine a kaurace ma wannan maganganu na abin da ya shahi wannan damben.
Wannan gaskiya Na'am.
A mu yi magana a dambe na biyu wanda an kai, duk da shi gudan bai samu yiwuwa ba, ko abokin dambe yar magen ne bai da lafiya, bai samu damben ba ne ko ya aka yi, amma Bahagon Ali Kansila ya cire shi mai Michael da point a dambe na biyu da an kai, shi ya canji wato yar mage a wannan dambe. To ba za mu yi magana kan shi ba sosai saboda ba dambe ne wanda ya kisa ba, Shamsu.
Eh, sosai, tabbas.
Bari mu je kan dambe wanda an kai.
Na final ɗin wanda na cin wato keke napep ne, ko in ce 'yar bara wani ɓangare da suka ce mata nan kuma sai agwagwa da buje. Ko ba haka ba? Ya irin wannan yanayi ka sa ran Silaka ya kwanta?
Irin wannan yanayi na sare.
Ko ka sa ran a yi mishi kisan da ya wannan zama?
Na ban yi tunanin a yi mai kisan da ya wannan ba. Don ni tunani na ma kila ni na ma na farko na fi tunanin ma a yi mai kamar dai kisan da aka yi ma a kullum. Maybe ana jefa in jefa ɗin nan ko wani abu. To amma tun can babban dalili na da yasa ka ji na ce za a iya bige shi, akwai fifiko na tsawo.
Akwai fifiko.
Sannan shi Dogon Isa yana da wani abu ɗaya wanda da shi yake ƙwaruwar wasu. Wanda duba da cewa yana da tsayi. Sannan lokacin da kake tunanin Dogon Isa zai zo, ba lokacin yake zuwa ba. Lokacin da kake tunanin don most of the time za ka ga an zo an yi. Za ka ga an miƙe ina irin ƴar ware wannan da ake wannan ya kalli wani sannan a gyara takun faɗa. To shi yana da al'adar da kuna koma kawai sai dai ka ga hannun shi kawai.
Gaskiya ne.
To kuma haka aka zo aka yi jiya da.
Gaskiya haka.
Amma ni abin ya ɗore man kai. Don gaskiya tunanin ne za a yi buga in buga ne kaf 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 can dai wani ya je dafa. Saboda mi? Saboda shi kashi Silaka ɗan wasa ne mai mugun mugun zahi. To sai ya zama na cewa kisan ga yadda ya zo. To yana son koyo su mutane sai kamar yadda Gurmaɗa ɗin nan ko yaushe ka san na taɓa ganin Gurmaɗa sun taru. Ko yaushe sai na ga sababbi, ko sai na ce to wai su anya wa'annan wai ko siyasa suna yi, ba wai gaba ɗaya zai Gurmaɗa ko dambe kawai suke ba. Don sun ɗauke shi da muhimmanci wallahi.
Wallahi yana da muhimmanci.
Sun ɗauke shi da muhimmanci, suna shirya mai. Sosai in na ce shiryawa, yan neme neme da sauransu haka dai. Na neman taimako wanda ba ina against ɗin shi ne ba na cewa wai ba daidai ne ba. Amma dai suna da wannan gaskiya, suna da neman taimako daidai gwargwado, wanda kuma ni ganin nake yana daga cikin abin da ke ƙara ma wasa armashi da kai kanka kuma.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To muna taya shi Dogon Isa murna akan ita wannan gagarumar nasara da Allah ya bashi a keke napep ɗin da ya ci, muna roƙon Allah ya amfana. Ba shi kuma Silaka Bahagon ɗan Najeriya, to sai a hari gaba kenan ko? Za mu tsallaka.
Ni zan yi magana ɗaya.
To menene magana ka?
Duk wani wanda ke kallon mu yana son ga lamari ya riƙa mutane adalci.
To.
Mu especially wayanda muke tare da su, don su wayanda ke kallo na ta waje. Ina bala'in son su ne yayi. A wayanda zai yi against ɗina da face to face kamar wayanda muke da matsala da su nan. Cewa ka san wane ɗan Jamus ne, da haka duk abin da zai faɗi ko ba gaskiya ce ba, bai yi daidai ba.
Ko gaskiya ce ba
Bai yi daidai ba. Malam, ina son ka fahimta. Babu yadda za a yi ka ce in ba Gurmaɗa aka yi ba, ba ya daidai ba. A'a, wannan ba zai yi ba.
Dan Jamus bai yiwa ka ce in ba dan Jamus
In ba dan Jamus aka yaba ba, bai yi ma daidai ba. Haka ba kuɗi. Idan wanda ya cancanci yabo ya an yabe shi kenan. Amma bai yiwuwa ka ce kai Gurmaɗa ka idan dai ba a yaba Gurmaɗa ba, ba a yi daidai ba. Saboda ni abin da ke ban mamaki kenan. Zan zo in zauna in ta yaba Gurmaɗa, musamman Garkuwar Cindo. Ka diba yadda nake yaba mai. Wanda bari dai mu wuce can gaba, na san ma za ka mun magana.
Kana damuwa
irin yaba mai Garkuwar Cindo. A wa'anda an waje fa. Wa'annan wa'anda ke facing ɗina.
Na waje ba mu da case da su.
Yawwa, wa'anda ke facing ɗina nan ne nake magana. Su yan kallo na gaya ma da mai so da mai ƙalubale. Ai su ne mu.
Gaskiya ne.
Wallahi ni ban da matsala da
Kawai saƙon shine kai dai malam ba kai ka ɗauke mu aiki ba.
To.
Ka yi abin da a business ɗinka.
Ka bani ni ma ina business.
Ka riƙe girman ka, mu riƙe namu. Wannan shine kawai magana. Ka yi business ɗinka ta yadda ka ganin cewa za ka hita. Sharhi ba mu sa ka dole ka kalla ba. In ka ji kana ra'ayi ka kalla. Mu muna yi ne don nishaɗin ku ba don ɓacin ranku ba. Duk wanda yake ganin rai ne yana ɓaci, so ya yi haƙuri. Akwai tashoshi da dama da suke ganin irin wannan sharhi. Allah ya sami albarka. Yanzu kowace jiha suna yin nasu sharhi.
To.
Kowanne suna zauna kuma suna yin maganganu masu zafi.
Sai ka je daidai da inda ke faɗin abin da ake so sai ka saurara.
To sai ka saurara. Shamsu, bari mu yi amfani da wannan dama, ina so wato wannan ado abin da ya shahe ni ya shahe masoyana na faɗin duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
Saboda a daidai wannan gaba ya kamata in yi wannan magana. Idan Allah ya kai mu ranar a wato Juma'a 19 ga watan wannan da muke ciki na tara shekara ta 2025, akwai wata Gagarumar karramawa da ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai gida Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari Za su yi min ni Al'amin Sakkwato.
Ranar jajibirin damben mota.
Saboda haka nake gayyata kowa da kowa. Bancin ita karramawa, akwai kware-kware gidauniya da za a yi ma Al'amin Sakkwato Shamsu. Saboda haka ni dai ban cire kowa ba, da nanan Sakkwato, Jamus, Gurma da Kudu da na waje, kowa da kowa, ni ban cire mutum ko guda ba. Da 'yan jaridan mu na Najeriya su masu dukansu, ba sai na kama sunan kowa ba.
Kowa ana gayyatar A no need of sai an kama suna, tabbas.
Wanda bai samu dama zuwa ba, ne mashi uzuri, ya yi muna addu'a da fatan alkhairi.
Shine.
Wanda ya sa zai zo kuma, muna fatan Allah ya kawo kowa lafiya kallon wannan final. A Shamsu, bari mu shiga jihar Kano.
Na'am.
Akwai wani dambe da ka yi hasashe kacce can jaras tsakanin Garkuwar Cindo da Ayi Kullum Garkuwar Goje. Shin Shamsu, me ka duba ka ƙara dubawa ka yi wannan hasashe? Sannan me ya tabbatar da hasashenka, me ya ƙara ƙarfafa hasashenka ya zama gaskiya ga damben nan?
Wato abin da ke faruwa shine A da shi Ayi Kullum ya bige shi Garkuwar Cindo nan Sokoto.
Na'am. Na'am.
To abin da na sani game da Garkuwar Cindo shine, kuma yadda koyaushe nake faɗin ƙwararren ɗan dambe ne. Shine tabbas idan za su sake, saboda ka kalli damben lokacin da aka je can daidai inda aka bi Garkuwar Cindo, za ka ga cewa shi Garkuwar Cindo riƙa tasowa yana yawa cikin Ai Kullum.
Gaskiya ne.
Shi kuma Ai Kullum sai ya amfani da wannan damar, ba bai tsoron dambe don bai tsoron faɗuwa. Sai amfani da wannan damar, shi ma yana ya yi amfani ne yana kawo kora, bai samun Ai Kullum. Shi kuma Ai Kullum zai amfani da damar da cewa ina dan fifiko naka da tsawo da kuma ainihin tsaba ƙari da Allah ya mai, wanda sau da yawa na ga idan yana dambe, mutane da yawa yanzu wasu 'yan dambe suna ƙoƙarin dukan hannun karin shi, wanda ba daidai ne ba. To da yanayin karin da ni ga yayi ya hana Garkuwar Cindo ma ya kai ga jikin shi.
Gaskiya ne.
To ni kuma sanin Garkuwar Cindo, ƙwarewar shiga dambe, ya san ga abin da ya faru nan aka bige ni, idan za su yi na gaba, surely na san cewa canza dambe zai.
Ka yi wannan hasashe cewa ai Garkuwar Cindo zai canza takun dambe.
Canza dambe Sosai. Sosai.
Ya canza gajiya?
Ya canza.
Me ya canza cikin dambe?
Completely. Ai ba riƙa shiga ai Kullum yayi ba. Ai za ka ga bugo doka in doka ne aka riƙa yi instead of wancan lokacin da zai taso da izza da sauransu yana wa cikin yaron. Dole yanzu ya kama, dole ya kama cikin shi dama. Din ya riga ya sani da yayi wasa still yanzu yanzu nan ƙasa za ta sake ɗauka. Duk wannan yaron yadda iskar nan ke bugawa, ba kowa ke mai ganganci ba wallahi.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Kuma ko gaji ko damben su da Bahagon Alkansila na jiya, duk za su buga shi. Ƙarya mutum yake zo ya ce ya ba da confirm tabbacin cewa sai an bige shi.
Gaskiya ne.
Iyaka me ni da na faɗa ko yaushe na gaya ma, ni na kan amfani da irin yanayin damben kowa ne, sai in zo na in yi hasashe ga abu. Da a ce taka damben sai na ga ai Kullum ya canza yanayin damben shi, ya canza, zan ce to lalle yau za a yi ta.
Ka ce cikin wannan mutane huɗu da ɗan Liti ya ɗiba, waɗanda sun kafi komi wuya sha'ani ga ganin ka su ne Jiniyo Ramadan da shi da Ayi Kullum.
Na'am. Ai Kullum. Na'am.
To ya balle Ayi Kullum.
Na'am.
Wa kake ganin yanzu, in ma akwai wanda zai iya dakatar da shi cikin su uku nan, wani ne kake ganin cewa zai iya dakatar da Bahagon Ali Kansila?
Duk wayannan biyu za su dakatar da shi.
Biyu da wa da wa kenan?
Kayan a kai ga ma wancan final din.
Ya kayan a kai ga Autan Mamman.
Sosai. Jiniyo zai iya dakatar da shi. To balantana shi ma shi mai hannu kamar Albarushi yanzu shi, wato yana magana Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kenan. Tunda shi dai Bahagon Alkansila yana ko yana gudu akwai ɗaya kaci.
Haka ne.
Wanda kuma yana tunanin cewa kila hayya dambe Bahagon Alkansila ba za a yi mai kisan da ya bata mai rai irin wanda Alasan ya mai ba. To yanzu Alasan karuwa ya ba raguwa ba kuma. To don haka wayannan biyun tun kan ya kai ga Autan Mamman, ina kyautata ba zai yana da waya hice su. Ba wai ya bige guda ya je ga wani, a'a, gaba ɗayan su yana da waya hita kowa cikin su.
Ta. Shamsu, tun da muna
Ga kuma ta kuma duk wanda ya tsayar da kai, da mutum ɗaya ya tsayar da kai, shikenan kuma sai dai ka koma fuku ne.
Gaskiya ne.
Shine wahalar game din.
Shine babban matsalar game. Shamsu, ka san akwai wani kirari da su Arewa suke yi, suka yi makansu cewa Arewa gwani bai karewa.
Na'am.
Arewa gwani in wanga ya kwanta wani zai taso da sauransu, duk da su ma yanzu Gurma da makiɗinsu ya nemi musu wannan take.
Kuma hadda yanayin karin magana da ke ga Gurma da yanzu ya juyo ya dawo ga Jamus, ba yawa sai zafi ake ce musu.
Yanzu kana nufin Gurmaɗa sun
To yanzu Gurma da suke da yawa, amma Jamus suke da zafi.
Abin da yasa na ɗauko wannan magana, ana magana a yi kullum a yi wa a yi wa a yi wa. Junior Ramadan, Alasan Ramadan, Autan Mamman, Ahli Kanin Bello. Shekaran jiya Dogon Messi ya dawo dambe.
Na'am.
Kuma sun yi wani ƙazamin dambe da Shagon Audun Tunga.
Na'am.
Wannan damben, Shamsu, ga kasancewar daɗewar da shi Dogon Messi ya yi baya wasa. Ka sa ran ya dawo da wannan ƙwazo haka nan ko kuma menene? Don daga nan jikin shi Dogon Messi ba ta wani training ya yi ba.
Ni na san da dama aini tabbas na san da bai da lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda muna waya da shi ko shi kusan ma zan ce ma yana da wuya ma dai mu kai kwana 3 ba mai magana da shi ba. Na san da yanayin raunin shi da komai.
Gaskiya ne.
To abin da ke so ka gane shi ne. Dan nan Dogon Messi ya dawo. Wallahi tallahi da zuciya ya dawo.
Yunwace da
A yunwace ya dawo. Yunwace ya dawo wallahi.
Gashi babu kiba, ya koma dan siriri.
Ya koma ƙarami amma wallahi tallahi gaba ɗaya ita kuma zuciyar ce yanzu gaba ɗaya da aka dawo.
Duk kibar nan ta Dogon Messi ta tsuke.
Ita ce ta dawo yana ci da wuta.
Gaskiya ne.
Lalle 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 ni dai na jinjina mai, kuma na ga ƙoƙarin Dogon Messi gaskiya. Dogon Messi ya ja ba ƙaramin aiki yayi ba.
Kuma ya ci naushi ba?
More special ya ci naushi.
Kamar yadda Ban saba ganin ana bugun Yana canyewa ba.
Ana bugun Dogon Messi ya ɗauke ba. Wanda mutum in ya daɗe bai nan ma in ya dawo akan dan fuskanci yan matsaloli irin makamancin haka. To amma shi sai gashi na ga ya ƙara cin ya ci dukan da bai tunani ba.
Gaskiya
To amma ni mostly ka gane akwai abu kwara ɗaya wanda ko gobe za su yi dambe da Shagon Auren Tunga wanda nake tuwa kai tsaye in ci Dogon Messi zai bige shi.
Menene?
Magana wadda shi Shagon Auren Tunga ya lokacin da aka haɗa su da Dogon Messi na Sokoto.
Lokacin da yake ce mishi yaro ne.
cewa Dogon Messi yaro ne.
Eh, wato har yanzu yana rena shi ne.
Sosai. Saboda ai tun da ai ya riga ya buge shi nan, duk wanda ya buge ka irin haka nan ya wuce kace mai yaro.
Bai ɗauke shi da muhimmanci ba ko
To amma me tun da haka ce wannan yaron, ni kuma ga dambe da sani na da dambe, lalle lalle idan kai wannan fariyar, yana da waya mutum bai je ruma kiso shi ba, wanda kamar shi Shagon Auren Tunga har akan Autan Mamman ya cika baki, Autan Mamman yaro ne bai iya dambe da shi da sauransu. Na ga Autan Mamman still ya joro mai kisa shidda, yanzu babu ko ɗaya.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi wannan ce ma mutum da ake yaro ne, ni gaskiya ban cika yadda da wannan in kai fari da kai fari a over confidence nake zuwa. Ni kuma in zai hasashe in hasashe kamar yadda aka yi da Garkwacin Donan da Musa, inda Musa Garkwacin Don an hira da shi yace shi bai ma ɗauki Musa Alƙanan Bello dan dambe ba. To da jin wannan maganar na ce to ina kyautata zaton lokacin da Musan zai bi garkuwa. Haka zalika nan cikin garin nan akwai lokacin da shi Autan Ebbe ya rantsuwa cewa hayye dambe ya bar dambe, Dogon Messi bai bige shi. Nan ya yi rantsuwa gabana kuma da ni yake, amma Allah subhanahu wataala sai daga ya zo ya bige shi gabana. Aka zo ba ma kisa ɗaya ba, kuma ina ga Katsina sun je duk da kowa can ma ya bige Wani can Katsina.
Kowa ya buge wani.
To irin wannan cewa wani ai ni ban ma ɗauke shi ɗan dambe da sauransu ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya yana daga cikin abin da in kai wa mutum irin wannan alfaharin kuka buga dambe, yana da wuya Allah bai ba shi sa'a ya jero maki so shi ba.
In mun ka je Marabayyan ya, wato jihar Nasarawa kenan, gidan Idris Bambarewa mai yan dambe. Akwai wani hasashe na ma wurin wanda kai yau muna bita ne akan hasashen da Shamsu ya yi na dambe-dambe da za a yi gidajen dambe mu gani. Akwai waɗanda sun ka zo daidai, akwai waɗanda ba su zo daidai ba. Alasan da Dogon Sarka, ka ce ka ba Alasan kashi 70, ka ba Dogon Sarka kashi 30 idan za a yi wannan dambe.
Sosai.
Sun kai haka nan ga wasan
Ga wasan ma kashi 95 ne an kai da kashi 5. Saboda ni yanzu abin da ma ya daure da hankali ya min da Alasan shi ne. A kwanan baya Alasan zarci ke hannun shi bai da tsaba ƙarfi ce.
Gaskiya ne.
Amma yanzu Alasan zarcin da ke ga hannun shi tabbas ya kai zarci. Ka san tun ina na tabbatar? Shagon Abucin Gam. Wannan yaron mutane da ke rena shi. Cin dukan wannan yaron ya wuce wuri.
Gaskiya ne.
Aka zo akwai wani jirgi da na ga still ya zo ya ma Dogon Kyallu ranar. Damben su da Dogon Kyallu.
Wallahi, gaskiya ne.
Wanda hannun na sauka ga mutum tsaye amma ba rai kawai ya zo ya ida.
Dambe TV. Ba rai.
To ni kuma sai wannan ya bani confidence, sannan ni na san Alasan yadda mutum ke tsammani.
Gaskiya ne.
Damben su da Dogon Sarƙa still in ka duba hulan na sayar ta cire.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan sun yi Dogon Sarka kamar ranar me ya zo yana cewa babu kowa. To ka san sai da na bayani na ce bayan ya ce babu kowa, sai ga sun yi turmi ɗaya da Alasan ya kasa dawowa. Sai ka ce mai to ai Dogon Sarka ya wuce a ce mai, na ce eh, amma dai lalle lalle ina kyautata zaton idan aka dawo Alasan ba zai ɓanna lokaci da wannan ba.
Gaskiya ne. Ka faɗi.
To kuma ka san shi Allah kana taka Allah na tashi.
Gaskiya ne.
Ni abin da nake faɗi yanayi ne, abu ne wanda na ɗan sani game da dambe, shine nake amfani da shi in compare sai in yi hasashe.
Gaskiya ne.
Idan ya zo daidai, wallahi alhamdu. In bai zo daidai ba ma, ba fa hukunci ne na ce wai dole dole ga abin da zai faru ba. Wannan shine gaskiya.
Za mu dira wato gidan damben Ali Zuma Daidai Abuja, inda ya karɓi bakuncin Dogon Dogo, ya karɓi bakuncin Bahagon Umaru. Haka zalika kuma sun inso sun samu shagon Dogon Dan Jamilu, Dogon Shegiyar Mota, da kuma Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda shine za mu magana da shi.
Wannan yara.
Kahin damben su da Bahagon Umaru, ka san waye Bahagon Bahagon 'Yan Sanda na nan daidai?
Eh, gaskiya ni dai ina ganin shi. Saboda me yasa? Ah, Dan Aliyu Zaki ya taɓa yin magana shi.
Gaskiya ne.
To da ya mun magana shi na dan kamar lokacin Dan Aliyu Zaki ya mun magana shi lokacin kai kuma ma ba jima ba kake mun magana kace mun waje ai da kai wani ɗan wasa ana ce mai dan zakalkala, yadda ka ga Bahagon Umaru haka yake, ba girma ne da shi ba, amma yana da zafi. To gaskiya da lokacin sai na ɗan ce ba to bari in kalla in ga yaron nan yake ne. To Dan Aliyu ya mun magana yaron, kuma da na zo surely sai na ga ga yadda yaron yake, kuma lalle lalle yaron nan mai kyau ne, mai tasirin dambe ne. Na ce ina ma a ce za a samu misali irin ƙwararrun 'yan dambe waɗanda sun yi dambe, kamar irin misali wanda ya kai Roge taka da sauransu dai, hatta wado irin su ma shagon niga, za a ce za su zauna da shi ba da moment ɗin da zai dambe da mutum, kai ka san damben shi, sai a zo a ce a Roge da yanzu idan ya ga damben mutum, kai in ka zo za ka yi dambe da mutum, shi Roge ya san yadda zai gaya maka yi ma wancan ɗin. Saboda shi ya ga damben shi.
Wannan haka
To idan dai nake cewa in dai akwai irin wayannan, to lalle yaron nan zai iya yin tasiri fiye da ake tsammani.
Damben da sun kai da Bahagon Umaru, kaga yaron ya yadda kice wuta kamar a matsayin wanda an kai matakakka.
Eh mana. Kai kai kai, ya yadda kice wuta. Ai Bahagon Umaru yau a duniyar dambe, kamar yadda kowa ke faɗa, nake yawan faɗa, babu gidan damben da bai buƙata Bahagon Umaru.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda yaro ne jarumi, mara tsoro, sannan kuma daidai gwargwado akwai wasu abubuwa waɗanda ana buƙata ga 'yan dambe yana su especially kamar tsawo, kamar rashin tsoro ɗin da na ce ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sannan kuma talau talau da ake ce mishi babu yanzu fa ba magana Ƙato ne.
Talau talau ɗin nan, ba magana talau talau ce ba. Duk kace mai talau talau yanzu shi zai talauta ka.
Wallahi ya cika.
To irin wannan yaron a ce yaron Bahagon Umaru, shi gare shi ba ƙaramin tasiri ne ba, saboda Bahagon Umaru ya je Kano ai. Ka ga dan ga dan bayan da yayi da Dogon Shagon Bahagon Musa Kaduna ke ce mai.
Shi Ya yi da Hayatu da ya shagon inda.
Shi Bahagon Umaru. Garkuwar Bahagon.
Eh, in dai Katsina ne da Hayatu suka.
A'a, Kano.
Kano ya gashi da shagon Garkuwar Musan Kaduna kenan.
Yawwa, kuma yayi da ai kullum.
Yayi da ai kullum.
Wayannan kuma kun san ko wayan miyan nan ne.
A, jarumai ne.
Wanda daidai gwargwado ma lokacin sai da sunan Bahagon Umaru ya yaɗu Kano. Saboda dama ni yadda daga na gaya ma yaron nan jarumi ne.
Gaskiya ne. Jarumi ne, Malam Shamsu.
To amma ni ga damben da suka yi Abuja, shi wannan ƙaramin yaron shi zan yaba ma yayi, shi yayi ƙoƙari dambe da Bahagon Umaru. Kuma irin kamar yadda yanayin damben ma kuma ya kasance.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni shi yayi ƙoƙari.
Gidan Aminu Kaura Goje na Alaba an yi wani shahararren dambe da yabba mutane mamaki shi ma.
Sosai.
Sadiq Shagon Bahagon Manca da shi da wato Dogon Bahagon Zayyanu. A nan ne an ka yi ta ƙari, an ka ce ramammi ya zagi maye. To maye ya kashe ramammi? Ko ramammi ya kashe maye?
Rama me ya kashe maya. Maimakon kuma tsaya ka ji. Ka karin maganar naka. Wallahi abin da ya faru kenan. Saboda shi wancan ko da duk ya bige Dogon Bahagon Zayyanu, shi an taba shi fa.
A so sai da aka kai shi daga.
So me yake To ramammin ne sai kashe maye. Maimakon ramamme da ya zagi maye, maye ya ida cin shi, dama ba mai ƙone da shi ba.
Inna Amma ka san cewa yaron yana da dambe?
An yi haka da dogon ba Eh, wani A gaskiya ni ban san irin haka nan ba.
Sadiq. To tare da Ramadan daga Garkuwar Musan Kaduna da Alasan, to lokacin ma sai da ya taɓa cin gasa cewa ya fi kowa yawan kisa a Kano.
Na'am.
Shine wannan yaron.
To iyaka ni ka san me yake bin mamaki?
kana tuna Haka.
Dogon Bahagon Zayyanu da yake bai yiwa in ce ma ai bai training.
Amma ni abin da ke bin mamaki, bai cin duka sam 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 bai cin duka.
Duk wanda ke ƙarƙashin ɗan Liti, duk waɗan damben da ke ƙarƙashin Ɗan Liti ka ji an ce bai training, to rago ne.
Gaskiya kai ba zai ma Ɗan Liti ba zai mai zauna da shi ba yana
Duk muddin kana son ci gaba daga kanka ka je Kano,
Dan ka je ke training wanda Wanda ka san ina yawan cewa a yi koyi da Ɗan Liti wannan ɓangaren.
sai ka yi training. Kwarai da gaske.
To amma ni nake nuna ma ba Dogon Bahagon Zayyanu a dambe abin da ya ɗan rage shi kenan yanzu.
To kafin ai
Bai da cin duka saboda an yi haka da Shagon Kosila yanan dambe biyu. Musamman damben na biyu ma shi fa ya samar da Shagon Kosila kamar yadda wannan ya faru da.
Gaskiya ne.
Duka ɗaya ne wanda Shagon Kosila ya mai daga ɓangaren can ya zauna.
Shamsu kafin a buge shi ai shi ma ya kashe kashe a Ibadan ɗin, tunda kaga ya buge na Jahila, Ya buge wa, ya buge wa, ya yi kashe kashe kafin shi wannan.
Ya buge, kai, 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 kai. Ai ko baka san adalci ba, yanzu aka ce ka kirgo 'yan dambe matasa yanzu waɗanda tabbas tabbas sun kai a kira su da jarumai, to ina ganin ai su Dogon Bahagon Zayyanu yana da cikin waɗanda za su ka sanyi.
Yana cikin sama-sama.
Wannan ba ina against ɗin shi ne, ina nuna ma cewa ka san duk yadda Allah ya ɗan adam zaka samu inda ya ɗan ragu shi ne shi maganar da ke ma.
Gaskiya ne.
To shi inda Allah ya rage shi gaskiya bai wuce wannan da bai da cin duka ba.
Ku shiga tasha ta wato Matasan Dambe TV, ku yi muna subscribing a domin ganin wasannin dambe daga jihar Kano, maimaicin waɗanga shirye-shirye da kuma sabbin shirye-shirye waɗanda suka shahi matasan dambe.
Shamsu Shagon Niga TV.
Haka zalika a Shamsu Shagon Niga TV shi ma ana buƙata a yi subscribing. Kuma kawo yanzu dai muna mika godiya ta musamman gare ku don an kusan cimma buƙata abin da ake nema a Shamsu Shagon Niga TV.
Sosai. Ina godiya dare da rana ga al'umma.
To sauran ku Matasan Dambe TV.
Allah Ubangiji ya taimaka. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To sai ku je Matasan Dambe TV, kamar yadda kuka ba da haɗin kai, muna roƙo duk wanda ya kalli wannan tasha yau, ya kalli wannan shiri, to ya rubuta Matasan Dambe TV, ya yi searching, ya yi muna wato subscribing kamar yadda yake
Aminu, akwai wani ɗan abu da na so ka ɗan bayani kaɗan. Sakan sakan ɗai.
Bari zan sauka. Akwai Arewa Dambe Sport da kuma wato what do you call sunan tashar tamu guda, Gidanmu Arewa. Shamsu, me kake so ka ce kafin mu
A gadon men final na nan Sokoto.
A'a.
A'a, ba magana damben ne ba.
A'a, sai mun je shirin mu na gaba lokacin da aka
A'a. Baka ji ma mai mutum zai ce ba. Ina ma magana ne da cewa idan ta yiwu, in Allah ya yarda, mu kawo wannan damben live. In ta yiwu kenan.
To a Gidanmu Arewa za mu kawo shi in Allah ya kaddara. Za mu kawo shi kai tsaye.
Shine dama magana.
To za mu kawo shi a gidan talabijin na Gidanmu Arewa.
Insha Allah.
Za mu kawo shi kai tsaye tun daga shirye-shirye har zuwa fara shi wannan dambe.
Wannan wasannin.
Insha Allah, wannan gaskiya ne. A madadin kai kan Shamsu da ka bamu lokaci muka tattauna da kai, Shamsu Shagon Niga, tsohon dan damben Jamus da Kudu wanda
Wanda na kare ma 'ya'yan Gurmaɗa da Kudawa na ba su kashi ba.
a ɗauki ba daɗi da 'yan Gurmaɗa. Ƙarshe ya suka zo suka sa shi ritaya, shi ne asalin adawa shi da su, da kuma Jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin Bazuka Bahago, sai kuma Ko kuma Shamsu Bahagon Shamsu na Emi, sai kuma wato a 'Yan Mazan Jiya TV da Arewa a Dambe Sport, nan kuma Gidan Mu Arewa da Shamsu Shagon Niga TV da kuma Al'amin Sokoto TV.
Bahagon Shamsu na Emi. TV. Al'amin Sokoto. Na dubu ban tafiya.
Muke cewa ku huta lafiya.
Jama'a, muna godiya, Allah ya.